Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu sauraro, muna ƙara miƙo godiyarmu a gare ku. Mun gode da yadda kuke bibiyar shirye-shiryen wannan tasha mai albarka, wato Alƙalami TV. Kada ku manta, muna karanta muku littafin Sauyin Ƙaddara ne na marubuciya Hafsat Rano, wadda ni Nana Hafsatu ke karanta muku shi. Littafin Sauyin Ƙaddara littafi ne da ke tafe da sarƙaƙƙiyar rayuwa, kana littafin yana haɗe da tatacciyar ƙauna marar gauraye. Insha Allahu yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya. A yi sauraro lafiya. Dogon hijab purple ta saka har ƙasa ta nufi gidan Hajiya Mama. Alhaji Faruku na falonsa, yana ganinta ya sake fuskarsa. A ƙasa ta zauna, duk kunya ya ishe ta. Waya yake, sai da ya gama sannan ya ajiye yana duban Sultan da ke kallo. Ba mu waje malam. Sosa kai yayi ya juya ya fita yana hararta. Ƙasa-ƙasa ba tare da ya gari ya gani ba. Maryama ya kira sunanta, a hankali ta amsa. Ajinki nawa yanzu? Level 3 muke last semester. Masha Allah. Iyayen yaron nan sun zo sun same ni akan maganar. To alhamdulillah, na yaba da su, har ma na saka an gudanar min da bincike akan shi yaron. Abin farin cikin shine ban same shi da wani abu na ƙi ko na ɓatanci ba. Abu ɗaya na ji game da shi da ya sa na ɗan ja shakku a kai. Duk da shi ma ɗin ina ganin ba wani babban abu ba ne, dama mutunci ake so. Kina ganin za ki iya zama da shi a hakan? Kin ga dai ke kin yi karatu daidai gwargwado, amma shi an ce min iyakarsa NCE. Ita ɗin ma an ce bai karɓi results ɗinsa ba har yau. Kina ganin hakan ba zai jawo muku matsala ba? Shiru ta yi tana tuno wata rana da suke waya. Daga ta yi magana akan karatu shi kenan ya hau fushi, ya ce ta faɗa masa magana. Don ta ga bai je jami'a ba, ya ce ai ta gasa masa magana. Haka dai da ƙyar ta samu suka shirya, gashi ta ƙwallafa rai a kansa. Alhaji Faruku na ta kallonta yana lura da yanayinta. Sai da ta gama tunani kafin ta sauke kanta ƙasa. Ba tare da ta ce komai ba. Na faɗa wa iyayensa za su iya zuwa wajenki tunda kin aminta da shi, zai zo ku fara zance. Wani irin farin ciki ne ya taso mata har ta kasa ɓoyewa. Ganin haka ya sa shi cewa, ba na son dogon zance, sannan ba na son zuwan dare. Insha Allahu da kun gama fuskantar juna za a saka komai a yi a gama. Ita ma 'yar uwarki Rauda na faɗa mata kamar haka. Na gode Abba, Allah ya ƙara girma. Amin. Jiki a sanyaye ta taso ta fito. Tunanin maganar take idan Hafiz ya ji. Zancen gaskiya, idan aka ce maganar auren nan kusa, ta san ba lallai Hafiz ɗin ya iya ba. Gida ta koma ta zabga tagumi tana tunanin mafita. Umma na kallon ta ta share ta. Tun daga lokacin ta daina walwala kwata-kwata. Lokacin da Hafiz ya fara zuwa ranar kasa faɗa masa komai ta yi game da maganar. Sai da yi zuwa na uku sannan ta daure ta sanar masa. Maimakon ta ga ya shiga tashin hankali, sai ta ga al'adun haka. Waƙewa yi suka ci gaba da hirarsu har lokacin tafiyarsa ta yi ya tafi. Ko da ya je gida ya sanar wa Inna komai, dama ta san za a rina. Shawarwari kawai ta bashi tunda dai ya riga ya kai kansa kuma dole a yi. Haka dai ya koma ɗaki yana tunanin mafita. Tun daga ranar ya shiga fafutukar yadda zai yi. Ba shi da lokacin son kansa sai bige-bige. Sosai take tausaya masa don ba ƙaramin wahala yake sha ba. ‘Yar wayar ma ba sosai take samu su yi ba. Watan ta uku ta daina zuwa Cywes, sai dai ta je sau ɗaya a sati. Rabon da ta haɗu da shi ba za ta iya tunawa ba. Allah Allah take ma ta yi ta gama, gashi dai sauran wajen wata 3. Fito da komai ya yi ya ajiye shi a saman center table. Ɗaya bayan ɗaya yake bin su da ido kafin ya tsaya akan farar takardar da ke ninke. Ƙura mata ido yayi yana nazari. Can ƙasa ya mai da ita ya rufe komai. Ɗaukar abin da zai ɗauka yayi ya fice kawai yana ayyana abubuwa da yawa. Ɗakin da Ummi take ya kalla. Har zai wuce sai kuma ya dawo da baya ya buɗe ƙofar. Hajiya Mero na zaune a gefen gadon nurse tana gogewa Ummi jikinta. Magana suke ƙasa-ƙasa, tana ganin shi ta yi firgigit. Cikin salon wayewa ta faɗaɗa fara'ar fuskarta. Son, ashe kana ciki. Sai ina kuma? Ɗan kallon ta yayi ya ce, Kef.
Ya mai da hankali akan nurse ɗin da ke matse towel daga cikin ruwa. Saurin kauda tunaninsa yi ta hanyar sakin ajiyar zuciya cike da jimami ta ce, "Akwai improvement sosai a tare da ita. Shi yasa nake so ka yi aure, saboda kai kanka sai ka fi samun kwanciyar hankali da matarka wajenta akan nurse ɗin. Su sai su zo su dinga duba ta ko duk sati ne." Ɗan ba mu waje mana, ya faɗa yana kallon nurse ɗin. Tsam ta miƙe ta raɓa ta gefe ta fice. Takowa ya har wajen gaban gadon ya zura Ummin ido. Ya rasa dalilin da ya sa hankalinsa ya ƙi yarda da barinta da nurses ɗin. Mai da kallon sa yayi kanta ta sake gyara zamanta. "Hajiya, me ya sami Ummi ne wai ni? Tsawon wannan lokacin babu abin da aka ce sila. Me hakan ke nufi ne?" Sai gabanta ya faɗi ta kalle shi da sauri don bata yi tunanin tambayar ba. Kamar daga sama ta kuma jin tambayar sa da ta sake dagula lissafinta. "Shifa, ina yake? Me ya faru a naran ne? Ke kaɗai kike gidan nan, ya kamata a ce kin san komai." "Zan yi maka ƙarya ne? Ban san komai ba. Ranar na fita unguwa, kuma wallahi tallahi ban san komai a kai ba. Ka yarda da ni." Rintsa idonsa ya yi kawai ba tare da ya tanka ba. Jijiyoyin kansa ne suka sake fitowa sosai cike da ɓacin rai. Kaf duniyan nan ya rasa wanda zai warware masa komai. Me ya faru? Me ya faru? Ya shiga tambayar zuciyarsa. Arkel, shi kenan. Juya ya yi da sauri ya fita daga ɗakin. Fasa fita ya yi ya koma saman zuciyarsa a cunkushe. Kansa wani irin sarawa yake yi kamar zai rabe biyu. Saman gadonsa ya faɗa kawai ya kudundune a bargo yana jin wani irin yanayi yana huda ko'ina na jikinsa. Kiransa ya Nabila take yi yana jin ta ya kasa ɗagawa. Yau duk tsawon ranar a ɗaki yayi kamar mara lafiya. Forex ɗin da yake yi ma yau bai samu ya duba ba. Komai ya taso masa kamar farko. Tunaninsa ya kasa wuce masa inda ya tsaya. Menene dalili ko sababin da ya sa komai ya tarwatse? Ya aka yi haka? Kiran sallar magriba da ake ta yi a masallatai ya sa ya yunƙura ya tashi da ƙyar yana cije leɓe. Alwala ya yi ya cire kayan jikinsa ya mayar da jallabiya ya ɗaura hula ya nufi masallaci. Ya daɗe yana addu'a akan komai kafin ya fito daga masallacin. Ji ya yi ba zai iya komawa gida ba, kawai ya tafi titi ya tari Minapep ya tafi gidan yaya Nabila. A waje ya tarar da mijinta da wani abokinsa suka gaisa ya shiga ciki. Mamaki sosai ta yi ganin shi don ta san ba ƙaramin abu ne yake kawo shi ba. Yaran ma haka suka hau murna, ga uncle ga uncle. Ɗaya bayan ɗaya ya bi su da chocolate da ya siyo musu a hanya, sannan ya samu suka bar shi. Kallonsa ta yi bayan ta kora yaran ɗakin su. Surprise visit, in ji Bature. Ya riga ta yin ƙorafin da take shirin yi. Dariya ta yi kawai, ta san baya son ƙorafin nata ne. Gaisawa suka yi ta miƙe ta shiga kicin. Tuwo da miya ta haɗo masa akan tray sai zoɓo mai sanyi. Yana ganin fitowarta daga kicin ya yi saurin sauka ƙasa ya gyara zama tare da naɗa hannu da riga. "Wai har ka gama? Har ka gane?" Ta yi dariya tana ajiyewa. "Tunda na ga yallaɓai a waje ai na san kwanan zancen. Wato har ka san idan yana nan tuwo nake kenan." Dariya yayi kawai ya wanke hannunsa a ɗan bowl ɗin da ta kawo masa ya shiga cin tuwon. Kurɓar zoɓo ya yi ya kalle ta yana ɗan ɓata fuska. "Da ma zan dinga samun irin tuwon nan naki kullum da ai na huta." "Aure fa?" Ta yi dariya. Nan da nan ya ɓata rai da ya tuno Rauda, tsaki ya ja kawai ya ce, "Har kin tuna min wallahi. To sai me? Ni ai hankali na ya kusa kwanciya wallahi. Ka rage wannan masifar taka." "Masifa kuma? Haka nake?" Ya tambaya yana bata attention ɗin shi gaba ɗaya. "Yes, masifa mana. Abu kaɗan sai ka hau ka yi fam." Murmushi yayi kaɗan yana tuno wayarta, wai shine masifaffe. Wallahi yarinyar nan mata ci abinci a kansa. "Wafa?" Ta tambaya tana kallon sa ganin yana magana har da murmushi. Saurin girgiza kansa yayi dan bai ma san a fili yayi maganar ba. Wanke hannunsa yayi ya miƙe ya hau kwashe kayan. Saurin dakatar da shi ta yi ta karɓa ta ajiye ta dawo. Saman kujera ya zauna yana mai da hankalinsa kan TV. Remote ya ɗauka ya canza tashar zuwa channels. Hoton da ya bayyana akan screen ɗin ne ya sa shi har ita suka yi wata irin zabura. Labarai yake karantawa cike da ƙwarewa, fuskarsa ta cika sosai. Ya sha gyara saboda aikinsa. Babu abin da ya bambanta da shi sai cikar fuskarsa da gashi. Daidai lokacin yake ƙoƙarin tattare shirin, duk sun yi tsaye a gaban talabijin ɗin suna jiran su ga ƙarshe. Cikin harshen Nasara ya yi godiya, a ƙarshe ya faɗi sunansa, Muhammad Arab Al-Mustapha.
Screen ɗin na ɗaukewa ya Nabila ta shiga lalubar wayarta da sauri. Arkel kamar gunki haka ya ƙarne a wajen, ya rasa yadda zai fassara al'amarin. Ɗan uwansa rabin jikinsa da suka jima suna nema shine ya ci gaba da rayuwa a wani waje daban ba tare da su ba. Duk shaƙuwarsu da ƙaunar junansu ya tashi kenan. Wani irin babban laifi ne haka da har zai bar gida, ya bar danginsa da kowa nasa? Wa zai amsa masa wannan tambayoyin? To masu sauraro, duka-duka a nan ni na Hafsatu zan jalin zamun shirin. Ina kuma fatan kun nishaɗantu da wannan fejin. Insha Allahu a shirinmu na gaba za ku ji inda muka tsaya, za kuma mu ɗora daga nan. Shin wane ne Muhammad Arab kuma kamar ya suke yi da Arkel? ‘Yan biyu ne ko kuma cousins ne? Shin ƙaddarar waye za ta sauya? Wa menene a cikin zuciyar Hajiya Miro? Wace ce Maryam da take a gidan su Rauda? Duka wannan tambayoyin naku za su ba ku amsa idan kuna bin mu sannu a hankali. Littafin ƙaddara, kada ku manta, littafin sauyin ƙaddara ne. Littafi ne da ke tafe da sarƙaƙiyar rayuwa. Kana littafin yana haɗe da tatacciyar ƙauna marar gaurayi. Shin ya za a fafata wasan? Wa Arkel zai zaɓa, Maryam ko Rauda ko kuwa Z? To, insha Allahu a shirye-shiryenmu na gaba za ku ji. A gafarce mu, a nan za mu dakata. Mun gode ƙwarai da yadda kuke bibiyar shirye-shiryen wannan tasha mai albarka, wato Alƙalami TV. Alƙalami TV ta ku ce a bar alfaharinku. Don Allah kada a manta a yi subscribe kuma a danna ƙararrawan nan domin zama cikin shiri da kuma ganin sabbin shirye-shiryenmu. A yi comment idan da hali, a yi like kuma a yi sharing ga wanda bai ishe su ba. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. A gafarce mu.